Ummi Nawara, Ummi Nawara.
A wannan ranar za ki sauke wannan nauyi insha Allah.
Ina fatan zuwan wannan rana nan ba da daɗewa ba.
Kar ki damu. Ai zai zo ne kamar a mafarki, zai wuce kamar ba yi ba insha Allah. Yanzu me yake so a kawo miki? A kawo miki farfesu da shinkafa da salad da ƙaro ruwa da juice ko yaya?
Kai kaɗai za a kawo mu.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ummi Nawara, Ummi, Ummi ki so ni, Ummi ki bi ni.
Ya zama dole baffaji ya amsa kiran sarki ko da ko yana kwance akan gadon matarsa. Kamar yadda ya zama wajibi ga sarki ya amsa kiran sarauniya ko gimbiya ko da ko yana zaune ne akan kujerar mulkinsa. Hausawa suka ce ta yaro kyau take ba ta karko. Ba ranan ba daren. Ya zama dole na amsa kiran ki Ummi Nawara ko da ku a wani cikin wani hali nake, domin ke ce ni, ke ce farin ciki na, ke ce rayuwata, ke ce numfashina, don ke nake rayuwa a wannan duniyar. Babu abin da zai sa na kasa amsa kiranki duk inda nake, dole sai na zo na amsa kiranki domin na faranta miki ranki da zuciyarki. Don Allah ki juyo na kalli wannan kyakkyawar fuskar taki wanda take cire kunci da baƙin cikin da yake cikin zuciya.
Ummi Nawara zo ki ceto ni kin ji.
Yaya? Ina Ummi Nawaran?
Jabir, ba Ummi ta kira ka ba. Ni ce mai magana.
Gaskiya gayen nan ya haɗu. What? Wannan ai ba tsarar ki ba ne Ummi. Da ni ya dace ba ke ba. Wace ce ke? Me kike da shi? Me kika mallaka? Da har zaki mallaki abin da ban mallaka ba.
Ta yaya zan samu keɓancewa da shi? Tun bayan tafiyarka, na kasa samun sukuni a zuciyata. Na kasance cikin tsananin begenka. Idanuwana suke ta mararin sake ganinka. Don Allah masoyina, kar ka gaji da ni. Ina son sake ganinka. Da zarar ka ga wannan saƙon, daga mai ƙaunarka.
Ko da ma ke ce kika mun test ba Ummi na ba?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Dan Allah ki haƙuri. Ni fi saurayin ƙawarki ne. Idan kina furta irin wannan maganar, da wani ido zan kalli Ummi Nawara?
Ai bata dace da kai ba, kuma ita kanta ta san bata dace da kai ba. Kawai tsananin naci ne da kuma rabo irin na ɗan talaka. Amma ai kai ba kai kala wanda zai rayuwa da Ummi Nawara ba.
Wallahi na kasa gane inda kalaman suka dosa. Hankalina ya tashi. A labarin da ta bani fa cewa ta ke aminiyar ta ce kuma ta amana. Amma na ji mamakin yadda wayannan furucin suke fitowa daga bakinki. Na ji mamaki wallahi.
Jabir kin ana gabas kana yamma. Waye gaya maka so da ruwan shi da wani ƙawance, dangantaka ko kuma alaƙa? Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji. Sara da sassaƙa ba su isa su hana gamji toho ba. Sannan murucin kan dutse baya fitowa sai ya shirya. Ban furta maka ina son ka ba, sai da na yi kyakkyawan shirya.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba, to ka mutu.
Ba zai yi ba.
Sai ya yiwu, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yiwu.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Hello Yusra. Yusra kenan. Kin fa san yau fa ba daidai nake ba. Kuma yadda na ji kina rero wa'innan baitukan, wallahi na san ruwa baya tsami banza. Faɗa menene matsala? Idan dawa ta yi zafi, rana ya ƙwallo, namun daji zuwa suke su kwanta. Mafarauta komawa suke bakin ƙorama, su ci su sha, sannan su gyara shirinsu domin komawa dawa. Ina gida, abinci nake so na ci kafin na fito. Allah jakadiyar sharri, to Allah dai ya sa ba garin da muka baro ba ne a baya. Kin san fa bana fatan komawa wannan garin. Ke ni fa ko hanyar sama bana son bi. Okay, to shikenan.
Rabuwa da ciwo, zan so ki gane da akwai amana gare ki ba kamar ni. Duniyar mu shaida ke ce na nuna, da za ki duba ƙauna ki bani.
Duk wata rayuwa da ke nuna soyayya, ba za ku samu garan ba ko ƙauna.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin raina tuni ta zauna, idan ba ke Ummi nema isar rayuwa ba zan yo ba.
Na san Ummi Nawara akwai nutsuwa kuma ga tsabta cikin raina tuni ta zauna. Ummi Nawara akwai kirki, halayen Ummi sun yi min. Na rasa Ummi Nawara, na san rayuwata an cin min. Komai na biɗa a gurin Ummi a take take cewa ta min. Ummi Nawara akwai kirki, fagen nutsuwa tuni ta zarra.
Wallahi ni fa ba dan ka matsa ba. Da ban zo nan wurin ba.
Ummi Nawara kenan. Kwantar da hankalinki. Ai ba kullum za mu ke zuwa ba. Yanzu ma na tilasta zuwan nama nan ne, ina so ne ki ci kaɗan daga cikin alawin da nake ɗauka na bautar ƙasa. Ko ba kya so ki sa kuɗin na albarka ne?
To shikenan, ya zan yi?
Yanzu to me za a kawo miki? Me yake so a kawo miki? Gimbiyata kuma uwar 'ya'yana.
Tun yanzu da wuri haka?
Ha. To me ya rage? Nan da shekara ɗaya fa ba wannan zancen ake ba. To ai gaskiya ne, yanda kike full option ɗin nan, wani mahalukin namiji ne zai ganki bai ji ya ji ƙaunar rayuwa tare da ke ba? Kin ga ko ai dole ne na yi sauri na yi hub da ke na shige da ke daga ciki ko?
Wallahi kai dai baka rabo da abin dariya.
Don dai ba wannan ba, yanzu nake bani tambayar amsan da na yi miki, me yake so a kawo miki?
Soyayya da kuma jin daɗaɗɗen kalamanka masu ratsa zuciya, wanda ke mantar da ni duk wata damuwa da nake ciki, ya kuma jefa ni cikin duniyar buri. Burin da na daɗe ina da kunsa, ban kuma san ranar sauke shi ba.
Akwai ranar sakewa mana Ummi Nawara, ranar da aka ɗaura mana aure da ke, ranar da aka kawo ki gidana a matsayin amaryata kuma uwar Abba da Anas. A wannan ranar za ki sauke wannan nauyin insha Allah.
Ina fatan zuwan wannan ranar nan ba da daɗewa ba.
Kar ki damu. Ai zai zo ne kamar a mafarki, zai wuce kamar ba yi ba insha Allah. Yanzu me yake so a kawo miki? A kawo miki farfesu da shinkafa da salad da ƙaro ruwa da juice ko yaya?
Kai kaɗai za a kawo mu.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin raina tuni ta zauna, idan ba ke Ummi ne ma isar rayuwa ba zan yo.
Wani kan dan Allah wai ba zai zo ba ne? Haba dan Allah. Kin zo kin wani zaunar da ni anan. Ina fa da abin yi.
Ni matsala na da ke wallahi rashin haƙuri. Kai.
Zawo ne ni ƙarshen rashin haƙuri kenan.
Gashi nan ya zo ɗan halak.
Na shiga uku. Jabir? Ba shi bane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato Lucy, gaskiya kin cika 'yar halak. Yau na tabbatar da cewar ke mace ce mai cika alƙawari.
Ai dama na faɗa maka ba zan baka kunya ba. Kamar yadda ni ma baka ban kunya ba wurin cika alƙawari.
Masha Allah.
Gashi nan ya ƙara su. Bari in bar ku don ku samu ku tattauna.
So sai mun yi wa kenan? Alright. Ummi Nawara, kin yi mamakin gani na ko?
A'a, ba mamaki nake ba. Mamaki nake a ina ka sani, a ina kuma ka taɓa ganina har ka iya bada tukuici mai ɗimbin yawa domin haɗuwa da ni.
Ai, wato ya kamata ki san cewar girma da matsayinki ya wuce abin da na bayar a matsayin tukuicin wai haɗuwa da ke. Ummi Nawara, ke mai tsada ce. Ya kamata ki san hakan. Matsayi, mulki ko izza ba su isa mutum ya ambaci sunanki da su ba, ballantana har ya samu damar da zai zo kusa da ke. Bugu da ƙari, Ke lu'ulu'u ce. Ya kamata ki san cewar duk duniyan nan babu wanda ya isa ya mallaki lu'ulu'u. Ko da kuwa ɗan ƙaruna ne. Tsananin sa'a da kuma rabo su kaɗai ne za su kai mutum ga ci wurin mallakaki.
A'a, kada ka kashe ni da daɗin baki. Domin a baya na rayu da waɗanda suka fi ka iya kuɗa, waɗanda suka iya zayyana kalamai yadda ka san masu rubuta labarin hikayoyi.
Haba Ummi, ina nake da kalaman da za su iya burge ki? Ki gafarce ni idan har abin da na faɗa da wannan bakin nawa ya fusata ki ko ya sa biki ji daɗi ba.
Me ke tafe da kai?
Kokon bara na miƙo ko da zan samu dacewar kasancewa tare da ki. A koda yaushe na riƙa kallon wannan kyakkyawar fuskar taki.
Har zuwa yaushe kenan?
Har abada.
Yau gani na shiga tarko domin gwanata. Ummi Nawara zo ki ceto ni kin ji. Son ki ya kama kashi jini har da hanji. Ummi Nawara dawo ya sahibata. Ummi Nawara dawo ya sahibata.
Yau gashi na shiga tasku ya san da raina, kwanci da damuwa su ne a gabana. ‘Yan uwa abokai da dangi sun juya baya, dan mutuwa ta ɗauke abba gurina. Allah dube mu rabba kawo mana ɗauki.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata, komai ya fara gare ki sai ki bar wa Allah. Rayuwar gabata da tabbas Ummi Nawara. Ummi Nawara sanyin idona.
Yar halak, yanzu nake zancen ki a zuciyata. Gaskiya aikin ki yayi kyau. Dan yanzu ma na soke mutuniya. To ai baki sani ba. Sai fa na kai ta na biya da ita well care. In gaya miki, na yi mata siyayya irin wadda ba ta ita kanta ba taɓa zato zan mata irin wannan siyayya ba. Ke har sai da ta riƙa cewa dan Allah ya isa, dan Allah ya isa da bakinta ba. Alright, to kin ga yanzu abin da za yi? A ina ganin later mai magana saboda yanzu ina cikin wani abu ne, so uzurin da nake kai mai magana an jima ya. Alright, to shikenan, bye bye. Na gode sosai ba. Wane ne faɗa miki ina nan gurin? Wane munafikin ne ya tsegunta miki cewar na zo ina gurin nan? Me kaki nan gurin?
Ai shi dama mara gaskiya ko a gumi yake. To bara ka ji na faɗa maka. Ita rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Ni za ka yi wa haka?
Ummi! Ummi! Ummi!
Na'am, Ami.
Kin shige ɗaki haka? Zuwa kika yi ka kwanta ka fara bacci ne?
Wallahi Ammi, baccin ne da ya fara ɗauke na.
Shi yasa fa na mai da hankali ne maza na gama girkin abincin nan. Don ki samu ki ci ki ɗan kwanta ki huta, don na san watakila an jima ki ce za ki fita.
Anya kuwa, Ammi, gaskiya yau ba zan fita ba. Kawai dai ki aje abincin, ina tashi daga bacci sai in ci. Amma dai ke ki tuna ki.
To, shikenan.
To amma kin ce jiya da kika dawo zaki bani labarin wani da kuka haɗu da shi kuma biki mun magana ba.
In na tashi daga bacci za mu yi magana.
To shikenan, je ki huta.
Kin ga to yanzu dai abin da za a yi. Mai da wukar haka dan Allah. Ya isa haka dan Allah.
Ƙarshen ta ma wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Haba, Hamida, wadan Allah me kika ɗauke ni ne wai? Babu kowa, bayan ki babu kowa, kuma a yanzu ma daga ke babu wata.
Dakata.
A'a, wai dama har yanzu kana nan baka tafi ba?
Wallahi ina nan, ai kin ga da yake yi, da na fito zan tafi ne, sai kuma ga Hamida ta zo ita ma muka haɗu. Eh wallahi shine muke gaisa dai, amma yanzu zan tafi insha Allah. Kin fito kenan?
Na ganta. Ni zan tafi.
To me nayi wai? Me ya faru? Kin gane wai me yasa ke kullun ƙoƙarin ki wai sai kin cilla cikin masifa ne dan Allah dan Allah.
Wallahi an dai ji kunya. Shi da ma mara gaskiya ko a kogin Maliya aka kise shi sai yayi ciki. Oho, sai ka wuce mu koma ciki. Don tun da ganka kwandala ta ba za ta yi ciwo ba wallahi.
To na ji, wuce mu je. Matsalar ki kuɗi mu je. Ba za ki kashe ko kwabo ba. Harkar bariki ba ce wallahi. Allah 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 ka yayi mana. Bismillah zauna mana.
Daga gani ma a nan kuka zauna da kai da waccan ballagasar ku? Ka ji wani warin turare. Wani ai sai sa mutum tashin
Tashin zuciya. To yanzu ya za a yi yake so a yi?
Dan Allah ka ringa siya mata ɗan turaren nan da ƴan mayuka na please.
Me za ki ci? Ki faɗa min me za su kawo miki?
Me kake tunanin ya dace da ni? Na san ka san cewa ba daidai yake da na wancan ba ko?
Look Hamida, I don't want you to waste my time. Idan ba ki da abin da kike so, sai in tafi, ina da gurin fa da zan ci.
Sai ka tashi mu je na raka ka.
Na'am Ammi. Ammi wallahi yunwa nake ji. Da ƙyar ma fa na samu na daddafa na fito.
Ummi, ni ma yunwan nake ji, ki haƙuri kin ji? Kwanciyar nan da kika ga na yi a nan, baccin ma ya gagara zuwa. Kin ga jikina a mace yake ga yunwa, kuma dole ce ma ta sa nake kwancen a nan. Amma ki bari na aiki Kairat gidan ƙanin babanku. Ta je insha Allahu na san dai ko da iya abin da za mu ci ne yau zai iya ba mu aitaka ko?
Anya ko Ammi zai ba mu? Ina gudun kar ya mata wulaƙanci kamar yadda ya koro ni.
Ita ma ya koro ta. Amma gaskiya da ido na biyu ba zan bari ki aike ta ba. Domin gara yunwar ta ajalin mu Ammi.
Kul Ummi, kan na sake ji kin furta irin wannan kalma a kan shi. Ba shi ba ma ko wani ne kar in ƙara ji kin faɗa. Kin manta waye shi a wurinki? Shi ma fa babanki ne. In kuma kin manta sai in tuna miki. Ƙanin mahaifinki ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Me yasa ke faɗa irin wannan magana a kan shi? Eh? Ko me yayi ai bai dace ki faɗi irin wannan magana ba. Ki yi haƙuri. In Allah yadda za mu sami yadda za a yi, kin ji?
Amma Ammi, da me hakan ya ƙare mu? Kina fa gani arzikin shi daga shi sai matan shi sai dangin matan shi suke mora. So yake har sai mun mutu ne zai taimaka mana? Amma Ammi, ni fa ban ga amfanin arzikin shi ba. Saboda da mahaifinmu yake raye, duk wasu wanda yake takama da su, Abba ne ya haɗa shi da su. Amma dama na san za a rina. Wallahi na san ba zai taɓa iya ba mu wani abu daga cikin dukiyar shi ba. Jira kawai yake ya ji an ce ɗaya daga cikin mu ya mutu, ya kawo abincin zaman makoki, shi ma dan mutane.
Kairat, me ya ce miki?
Ka gane, na yi tunanin irin zai motan kalan motan daban ne. Ina dubawa kawai.
Wallahi ina matuƙar tausayin gidansu yarinyar nan. Tunda mahaifinsu ya rasu, babu wanda yake jibintar lamarinsu.
Wai kana nufin bayan wannan yarinyan akwai wata budurwa a gidansu?
Eh akwai, amma ba ta fitowa. Kasantuwar haka tarbiyyar mahaifinsu yake. Don ya so a ce ta ma ya aure kafin wa'adin shi.
Kai, abokina, amma me yasa baka taɓa faɗa min ba?
Idan na faɗa maka me za ka yi mata?
Anyway, babu. Amma dai gaskiya zan so in santa.
Ganinta ba shi da amfani a gurinka.
Me ma ka ce sunanta? Ummi ko?
Eh, amma ana kiranta Ummi Nawara.
Wow. Ummi Nawara ka ce? Gaskiya daga jin sunan yarinya nan za ta yi kyau, ruwan kyau kenan. Amma gaskiya fa ya kamata a ce in ganta ko so ɗaya ne.
Ganinta ba shi da amfani a gurinka, matuƙar ba taimakonta za ka yi ba.
Ammi ke dai bari, wai sai da na je na gama zama. Na gama jiran sai fito yana ta faɗa wai duk mun bi mun dame shi da bani bani. Wai shi ma fa yana da iyalin nan. Mu kuma ba dolensa ba ne, amma duk mun bi mun ishe shi da ya ba mu ya ba mu, kai ki ga wulaƙancin da ya mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma dan Allah ki daina kuka. Wallahi da ni namiji ne ba zan taɓa bari ki shiga halin da muke ciki a yanzu ba. Amma yanzu ma insha Allahu ba zan ƙara bari ki zubar da hawaye ba.
Rabuwa da ciwo zan so ki gane da akwai amana gare ki ba kamar ni duniyar mu shaida ke ce na nuna da za ki duba ƙauna ki bani.
Duk wata rayuwa da ke nuna soyayya ba za ku samu garan ba ko ƙauna.
Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi.
Barka da dawowa.
Malam lafiya?
Lafiyar ce ta kawo haka. Kawai ji ne a cikin zuciyata kina ta kiran sunana, kina kuma tsananin buƙatar ganina. Shi yasa na kasa samun sukuni ko nutsuwa, na ce gaskiya ya kamata in zo in ansa kiranki.
Malam, ni fa ban kira ka ba, asali ma ban san ka ba.
Gaskiya ko? Ke kyakkyawa ce. Da na san haka kike da wannan kyau, da nutsuwa, da kamala, ga iya murmushi. Da gaskiya ba zan yadda ni ma in zo miki a haka ba. Da sai na je na ɗau wanka, na fesa turare, na yi dressing mai kyau kafin in zo ki ganni don in kashe miki kwarkwatan idonki.
Ka ga malam, dan Allah ka faɗa abin da ya kawo ka, dan ni ina da abin yi.
Haka ne. Ga wannan, saboda na san kina tsananin buƙatar su.
Me yasa za ka bani kuɗi daga zuwan?
Haka Allah yake lamarinsa. Baki ji Hausa ana cewa hanyar Allah ta fi ta shani yawa ba? Ki kaddara cewa Allah ne ya turo ni, ya ga zuciyarki, ya turo ni in taimaka miki, saboda ya san kina tsananin buƙatata. Na faɗa miki, kar ki damu, ki ansa, za su miki amfani. Kar kuma ki ɓata min lokaci, because ke ma za ki ɓata ma kanki lokaci, dan na ji kina cewa ba ki da lokaci. To haka zalika ni ma ba ni da lokacin ɓata lokaci.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin raina tuni ta zauna, idan ba ke Ummi ne ma isar rayuwa ba zan yo ba. Na san Ummi Nawara akwai nutsuwa kuma ga tsabta cikin raina tuni ta zauna. Ummi Nawara akwai kirki, halayen Ummi sun yi min. Na rasa Ummi Nawara, na san rayuwa ta an min. Komai na biɗa a gurin Ummi a take take cewa ta min. Ummi Nawara akwai kirki, fagen nutsuwa tuni ta zarra. Fara mai kyawun halayya akan ta bayanai na tara. Abinda kuke zargin Ummi tana yi.
Alhamdulillah. Waye wannan da ya ceci rayuwarmu daga faɗawa kushewa? Waye wannan da ya taimake mu lokacin da duniya ta juya mana baya? Waye wannan da ya ci da mu lokacin da muke da buƙatar ciyarwa?
Amma ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Hasali ma ban san daga ina yake ba. Kawai da ya ji ne sautin muryar shi ya daki dodon kunnuwana. Amma wanda ba zan taɓa mantawa da muryar nan ba har abada. Sauri ne na goge hawaye na Ammi. Na juyo na yi tozali da shi cikin fara'a. Ammi kaina ya ɗaure. Na shiga duniyar tunani don na tuna inda na san shi. Amma shi ne ya bani wannan kuɗin da sanadiyansa na je na siyo mana wannan abincin da rabon da mu ci abinci Ammi kwana 3 kenan.
Allah alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah kai ne mai ciyarwa a lokacin da ka so. Allah kai ne mai azurta a duk lokacin da kake so. Allah kai ne mai talautawa. Allah mun gode da ni'imar da kai mana. Allah mun san za ka jibanci lamarinmu. Ya Allah ina roƙonka. Allah ka dubi wannan marayu da suke gabana.
Amin amin.
Allah ka taimake mu ya Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka dafa mana.
Abokina ake ciki.
Wai dan Allah wannan wani irin kira kake mu haka a gaggauce sai ka ce wanda aka biya kujerar umara.
Malam, ka san wani abu? Ai ni nake ga ko umara aka biya min a yanzu dai. Gaskiya ba lallai na ji ba.
Kai abokina umara fa.
To wallahi ni ko a farfelar jirgi aka ce min an biya min umara, da gudu zan hau in tafi.
Gaskiya to sai dai kai ka ji, amma ban da ni.
To na ji shikenan, ba ni in sha, me yake faruwa?
Kai, wai haka yarinyar nan take da zunzurutun mazarutun tsatsagaryen tsabaragen tsimin tsadin tsalalar tsantsan kyau. Kai, yarinyar nan ta tafi da imani na. Ta burkita ni. Kai, wai tsaya abokina, wai daman haka yarinyar nan take? Wai kana nufin haka Ummi Nawara take da tsantsan kyau, da zunzurutun kyau, da mazarutun kyau? Kai, yarinyar nan ta gigita ni. Wallahi ban san haka take ba. Ga zubi, ga sura, ga wani dogon hanci. Da na koma gefe na ƙare ma yarinyar nan kallo. Ai abokina, ba dan na yi ta maza ba ko? Da an samu matsala. Don wallahi da na fita daga shot. Kai, gaskiya ne nan duniya ce.
Subhanallah, wallahi da na san haka aniyarka take, da ba zan baka labarin gidansu ba. Domin kowane ɗan adam akwai irin yadda yake taimakon ɗan adam.
Kanka ake ji. Amma ta ni an riga an wuce wannan wurin.
Me kenan?
Ka ji ka da wata magana. To laifi ne? Dan ta taimake ni na taimake ta, taimake keniya ne fa tsakanina da ita. It's normal ai.
To wallahi bara ka ji, idan ka zalunci yarinyar nan tare da iyayenta, Allah ba zai barka ba.
Lallai kanka ake ji wallahi. Amma ai an wuce wurin.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi kenan. Ummi Nawara.
Ba za ka same ta ba.
Ai ta ma riga ta zama tawa.
Ba za ta zama taka ba. To mu zuba mu gani.
Haka kace mu zuba mu gani? To shikenan mu zuba.
Dama kai ne ka dawo? Na daɗe ina jiran ka dawo domin na samu damar yi maka godiya akan abubuwan alkhairin da kai mana. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Ummi, wannan ai ba wani abu ba ne. Yi wa kai ne.
Duk da haka dai muna godiya.
Babu komai. Wannan ai ba wani abu ba ne. Matuƙar za ki amince da abin da na zo miki da shi. Ummi, na miki alƙawari ba za ki sake kwana da talauci ba, ba za ki sake kwana da babu ba, sannan ba za ki sake neman wani abu ki rasa ba, as far as kina tare da ni. Kuma na miki alƙawari, ƙanwarki da kike da buri ta ci gaba da karatu, insha Allah zan ɗauki nauyin haka.
Amma na gode fa.
Ummi, burinki nawa ne, farin cikinki nawa ne, dariyarki tawa ce. Kai, duk wani abin da zai saki jin daɗi a rayuwa ya zama nawa. Ƙaddarar mu ta riga ta zama ɗaya. Kawai burina ki amsa. Insha Allahu ne kuma zan biya miki duk buƙatunki da ke cikin zuciyarki.
Zan amince da ƙudurinka idan har bai saɓa ma addinin mu ba ko kuma al'ada.
Kairat! Kairat! Shige ɗaki kamar baƙuwar boka. In rasa me kike a cikin ɗakin nan, Kairat?
Ammi, karatu nake yi.
To yanzu dai wannan karatu naki, Kairat, daga ɗakin fa sai tsakar gida. Ina za a je da karatu? Ke ba a ta makaranta za ki je ki ba.
To Ammi, baki san abin da Allah zai nan gaba.
Ina Ummi? Kira min ita.
Eh, Ummi ta fita.
Ina kuma ta fita?
Ina tunanin wanda ya bata kuɗin nan ne ranar nan ta siyo mana abinci.
Allah sarki. Ki ce mutumin kirki. Allah sarki, wannan yaro Allah dai ya mai albarka. Iyayen da suka haife shi ma Allah ya albarkace su. Gaskiya ya taimake mu wallahi.
Ammi, ni fa ban yadda da wannan mutumin ba.
Kamar yaya? Ke fa Kairat matsalar ki kenan fa. Zargi.
To, Ammi, ta ya za a yi mutum ya zo ya dinga bata kuɗi haka? Babu komai tsakaninsu. Shi ba ɗan uwanta ba. Shi ba yayanta ba.
Ba a taimako a rayuwa? Kairat.
Ai masu taimako suna nan kala-kala fa. Dama wani so yake yi ya ga wanda yake da buƙata ya taimake shi. Haba Kairat, me yasa kike irin wannan tunanin? Gaskiya ki dinga kyautata wa mutane zato.
Rubutawa aka yi a goshinta tana buƙatar taimako.
To kika san daga inda ya fito? In ita ya fara gani fa mai buƙatar taimakon ya taimake ta, me a ciki? Ni fa bana son irin wannan abin. Me ya hana a ranar da ta kawo abincin ki ce ba za ki ci ba?
Kawai dan dai lokacin ina jin yunwa ne wallahi da.
Ai da sai ki ce ba za ki ci ba, ga yanda aka yi aka samo abincin ko? Wato ƴar uwar taki ma zarginta kike kenan ko Kairat?
Ammi, ni fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
To ni dai bana son irin wannan, ki kiyaye ni. Kul kan ƙara jin irin wannan zancen a bakinki, bana so. Tafi ki bani guri da Allah.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama wannan shine ƙudurinka da kake ta faɗa min? To wallahi bari in faɗa maka, in dai wannan ne ba za ka taɓa samu ba.
Look, Ummi Nawara, wannan fa ba wani sabon abu ba ne, ba kuma wani abu ne na tashin hankali ba. Wannan abin da kike gani ya daɗe da zama sana'a ga mata da dama a duniyan nan. Kuma da shi suke alfahari, da shi suke biyan buƙatunsu da buƙatun 'yan uwansu. Me na wani tashin hankali a nan wurin?
Idan ya zama sana'a a wurin wasu mata, ni dai ba sana'a ta bace. Kuma insha Allahu in dai wannan ƙudurin ne ba za ka taɓa samu a kaina ba. Ka ga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau? Dama duk taimakon da kake min ba dan Allah kake min ba? Kai, wai me yasa mutanen kirki kullum ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya min tsari da kai. Allah ya min tsari da wannan mummunar manufan taka.
Kin bani mamaki. Ga ki kyakkyawa, ina tunanin a waye kike. Akwai iya dressing, amma nan ɗin babu. Gaskiya ban ji daɗin ganin haka ba. Ki saki jiki, ki ci arziki, amma kin tsaya kina shirme? Haba, haba, ba girma ba ne.
Idan ya zama sana'a a wurin wasu matan, to ni bara in gaya maka ni ba sana'ata ba ce. Kuma insha Allah wannan ƙudurin naka ba zai taɓa cika in dai a kaina ba ne. Ka banni da talauci na, ka je ka riƙe arzikin ka mara amfani.
Haka kika ce?
Eh, haka na faɗa. Mugu kawai, azzalimi, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wai tunanin me kike? Tun daga ɗaki nake kwala miki kira shiru.
Wallahi amma kawai ina tuna rayuwarmu na baya ne.
Kai. Wallahi Ummi ke ma dai sannu. Rayuwar baya kuma ai ta riga ta wuce, ba kuma dawowa za ta kuma yi ba.
Amma ba ma na fatan ta dawo.
Ai haka ne ma insha Allahu. Yanzu ke da kanki ki duba ki gani. Yanzu wancan yaron da kuka yi faɗa da shi ya tafi, wannan wanda ya zo ba ya fi shi ba?
Ai amma ma ni duk cikin samarin ban taɓa saurayi irin wannan mutumin ba.
To wannan kaɗai in kika duba Ummi nasara ce a rayuwa. Yau ba za ki fita ba ne?
Ko zan fita dai zuwa anjima.
To ai gani ne kin zo kin zauna a nan ba wani motsi da kika yi.
Bari in tashi in ɗan miki kai kai to.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya ko
Ka je ka abinka. Ai ka cancanci fin wannan macin da ka kawo min gimbiya ta sarauniyar mata.
Malam, na gode.
Masoyi ba Nawara Ummi Nawara, tsira dole dole an gyara.
Dakata, wai don Allah menene?
Dakata ka ji, ina so ka sani, wallahi ba za ka taɓa samun zuciyar Ummu Nawara ba. Sannan kuma ina so na faɗa maka, Ummu Nawara ba kaya ba ce da aka kasa, balantana ka yi tunanin za ka siya. Kuma ko da kaya ce da aka kasa domin siyarwa, na fi ƙarfin mallakar.
Ummi, da ke kaya ce, da yanzu na jima da biyan kuɗin ki duk tsadar ki. Haka kuma da kin yi da an miki farashi, da na biya kuɗin duk yawan adadin dukiyar.
Dakata. Da ka daɗe da sauƙaƙa wa kanka. Ina so ka gane hanyar jirgi daban, ta mota daban. Da fatan dai ka gane ko?
Ummi, Ummi.
Rabuwa da ciwo zan so ki gane.
Zan ci gaba da sanki, ba zan daina sanki ba. Daga nan har zuwa ranar da zan amfani so da kaina.
Duniyar mu shaida ke ce na nuna, da za ki duba ƙauna ki bani.
Tunanin me kike yi haka? Sai ka ce wacce aka ce ta yanka kanta.
Ba zancen da kika yi min ba ne ya sa ni wannan dogon tunanin. Albishir ɗin da kika yi min ne ya yi daidai da wata magana da wanda ya kawo ni nan wurin ya yi min. Ta tsaya min a rai.
To shi ko wannan mutumi wani irin magana ya faɗa miki haka har kika kasa mantawa? A tunanina babu abin da ya tsaya miki a yanzu kamar kuɗi. To amma ki ban labari mana in sha.
Bayan na fito daga gida, ba mun yi waya ba? Na faɗa miki ina bakin titi, ban samu ɗan sahu ba. To in muna cikin magana da ke ne, ina neman ɗan sahu kawai sai na ga wata mota ta zo ta gitta ni. Daga bisani sai na ji hon ɗin mota. Juyawar da zan yi sai na ga motar na ribas. Ta koma gefe ɗaya ta tsaya.
A iya bincike da muka gudanar da kuma shaidar wacce aka yi garkuwa da ita ta ba mu, ta tabbatar mana da cewa baka cikin waɗanda suka yi garkuwa da ita.
Ranki daɗe. Ni ban fahimci abin da kuke so ku gaya min ba.
Abin da ranka ya daɗe take nufi, tana nufin an sallame ka. Baka da wani laifi, yanzu za ka iya tafiya gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Minawara, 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 Minawara. Komai yayi farko zai ƙarshe. Minawara. Da sauran lokaci ki ya sashi. Minawara. Barbatu na duk wani mai kushe. Minawara. Wuya da daɗi ummi karki soya wa gaskiya. Tuna da tarbiyyar ki ummi kan hakan ki juriya. Rike mutuncin ki ya fi komai kina tafarki na shirya. Minawara, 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 Minawara. Minawara, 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 Minawara.
Kun ga bana son rashin mutunci.
Mu wani abu muka ci? A daɗe ana yi sai gaskiya.
Amanar Ummu Nawara, jagoran duk wata mace mai ji da ganta a duniyar bariki.
Ke ce fitilar su da haskenki suke taka rawa.
Godiya nake 'yan amana. Wani waina ake toyawa kuma? Wallahi dai an ji kunya.
Dariya muke ci ne abun kunya da Bilki ta yi jiya.
Ai kamata yayi, ai rawar da kika yi jiya, kamata yayi ki saka wando, ba skirt ba. Shine hankalin duk wani ɗan iska zai tashi. Haba amma.
Gaskiya dai jiya gidan wasa an cika, an daɗe ba a irin wannan cikan ba, an samu kuɗi fa sosai.
Gaskiya ne, jiya sai godiya.
Ke gyara, in dai Ummi Nawara ce, ko da kuɗinka sai da rabonka.
Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Zuciya tana kira ta zo gurina. Duniya tana ganin ka ya sahibina.
Hey! Cas! Ɗazu nake ta ƙurawa hanya ido. Ko zan ga towarki har na fidda rai.
Ke ma dai kin san dole sai ta fito tunda ba auren wani gardin take ba.
Faɗi ki ƙara.
Kunga ya isa haka. Wai wace wainar ne ake toyawa a nan? Dan na ga dukkaninku akwai alamun maganganu a bakin ku.
Rufa mana asiri.
To yanzu dai ya ake ciki?
Ai ke ce gishirin tafiyan nan. Saboda babu abin da za a yi babu ke. Saboda ke ke kawo mana customers. Ai duk mun zaci ba za ki zo ba, saboda mun ga kin daɗe.
Kin ga wallahi wani ɗan wahalar ne ya ɗauko ni a motarsa. Shi yasa kuka ga na daɗe, wallahi duk na gaji ma ni.
Ai ko ni ma da magana a bakina.
Ai ke dama ba a raba ki da magana.
Gane mun hanya. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dawo.
Kin gan shi? Yau zai zo gidan wasa. Kuma shi babban burin shi yana so ki wasan da baki taɓa yi ba a rayuwa. Yana son ki burge duk wani namijin da ya zo kallo a gidan wasa.
A nawa kenan?
Masu gidan rana, sannan kuma masu tsoka. Idan kika amince da ɗayan buƙatan shi, makullin motan ki yana nan yana jiran ki.
Makullin mota kuma?
Fiye da haka ma za ki samu, don kuɗi ba damuwan shi ba ne.
Shikenan, na amince.
To shikenan. Mu tashi mu je. Tunanin me kike yi haka? Sai ka ce wacce aka ce ta yanka kanta.
Ba zancen da kika yi min ba ne ya sa ni wannan dogon tunanin. Albishir ɗin da kika yi min ne ya yi daidai da wata magana da wanda ya kawo ni nan wurin ya yi min. Ta tsaya min a rai.
To shi ko wannan mutumi wani irin magana ya faɗa miki haka har kika kasa mantawa? A tunanina babu abin da ya tsaya miki a yanzu kamar kuɗi. To amma ki ban labari mana in sha.
Mudassir, ka iso?
Waye wannan, Ummi? Ko da shine mijin naki?
Miji kuma? Eh, shine mijina.
Shine mijinki? Shine mijinki, Ummi Nawara?
Minawara, Minawara, Farko zai ƙarshe Nawara, da sauran lokaci ki ya sashi Nawara, a barbatu na duk wani mai kushe Nawara. Ya da daɗi ummi karki soya wa gaskiya, na da tarbiyyar ki ummi kan hakan ki juriya, riƙe mutuncin ki ya fi komai kina tafarki na shirya. Nawara, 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 Nawara. Minawara, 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 Minawara.